Kamar vacuum ne yake filling, domin saboda catchment area ɗin wannan asibitin gaskiya kuma kaga upgrade ne from.
Har daga Zamfara State.
Da suka je can wajen asuba ce musu. Ya kamata Wan bai yana kan Allah ya ma kuhura.
Na kira bai na kasa samun shi. Yana Kano ko?
Kamar yadda kake gani, wannan tawaga ce wadda mai girma shugabanmu, jagoranmu, Malam Dikko Umar Radda, Executive Governor of Katsina State.
Da kuka zo. Kuma muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda yake na yi imani hakan da ya yi ban yi mamaki.
Domin ya faɗi mumu shin ina kuma wannan aiki wani ward ne kuma yaushe. Mai girma chairman, wannan ƙungiyoyi na sa kai wanda aka fi sani da civil society.
Domin zuwa shekara ɗaya a faɗin jihar Katsina.
Kada ka wani ba.
In dai aiki ne. To zan gaba ɗaya ba mu shakka. Insha Allah. Masallaci ne ga kan hanya
Wannan makaranta da katanga, ganin yanayi da irin environment da take ciki da kuma irin halin da muke ciki insecurity. Muna kuma fatan insha Allahu.
Gwagwarmaya, shugabannin ƙungiyoyi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Issue na insecurity, kamar yadda kowa ya sani. A makasuwa taya juna murna ko Umar Radda yake shimfiɗawa a jihar Katsina da matsalar tsaro da kuma irin ayyuka kira a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a, a ci gaba da yi ma jiha addu'a, a ci gaba da yi ma mai girma gwamna. Kamar yadda wani ya faɗi a nan, mai girma gwamnan mutanen jihar Katsina.
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhaji Mahmud Janaidu. Kafin mu ci gaba da wannan, mai girma mataimakin ƙaramar hukumar Ɗandume.
Tamu
Tare da sauran jama'a. Kwarai da gaske na wannan ziyara da kuka kawo mana na ayyukan da kuke yi na gudanar da duba mutanen naku da kuma ainihin
Da issue na insecurity ɗin nan, ba ƙaramin dukiya ake sa wurin magance matsalar tsaron nan ba, amma duk da haka kuma gwamnati tana shimfiɗa ayyukan alkhairi a ƙananan hukumomi. To tsakaninmu da gwamnatin nan sai godiya da fatan alkhairi. Kuma muna muku albishir, insha Allahu kowane lokaci duk abubuwan da za su taso a gwamnatance, a hukumomi irin na ɓangaren su KASIDA da wasu wuraren da ake empowerment da programs na tallafi na al'umma na sana'o'i da sauransu, gwamna ma ya riga ya mu ya yi.
Kuma an gama, an ci komai, an ci zaɓe, kuma babu wanda ya zo ya ce mana mun gode in ba rana irin wannan ba. Hakika mun ji daɗi zuwan da aka yi. Wannan ya nuna ma ƙungiyoyi cewa aikin da suka yi ba a manta da shi ba.
A ɗauka akan muna shaida.
Alhamdulillah, mai girma ciyaman, za mu
Wannan gyara da ta da nan zuwa nan ciki da waje babu shi, ya riga ya lalace. Muna alfahari da wannan gyara da aka yi cikin wannan ƙaramar hukuma. Samu za mu fi kula da asibitoci. Akwai sauran gyare-gyare da muka yi amma saboda lokacin da aka nemi gyara da muka yi wani kusan tun da aka ina zuba su.
To alhamdulillah, wannan ya tabbata. A ƙaramar hukuma ta gaba domin diba wasu. Mun ga ayyuka kuma ayyuka sun zo ƙwarai da gaske. Don haka.
Muna da 11. Ko ina ku wannan Allah da wannan
Ranke daɗe, wallahi kwana za a yi.
Yawa, barka da aiki.
Daban-daban an turbo da
Kaddamar da shi duk ni ya tura kaina ma da kuma mutane da.
Su da suka taso daga can sai aka mai da su.
Nan lab ne, ga yi nan sabon gini da ba hiji ne.